بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan makaranta tamu, makaranta Madrasatu Tarbiyatul Aulad Islamiyya Giginyu Gidan Madugu a Nasarawa GRA Local Government, da muke Kano State, da muke gabatar da karatu littafi na Badar Zaujai na Fatul Haramain. Idan ba a mance ba, a wancan mako muna cikin mukaddima na wannan littafi, wanda insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, a yau Talata a 29 ga watan 'yan albashi ko 2022, wanda ya daidai da 6 ko 5 ga watan Musulunci, watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444. Idan ba a mance ba, za mu tashi a cikin wannan mukaddima inda malam yake cewa a shafi na 8 ko, inda malam yake cewa: وللزواج الإنسان ثلاثة قضايات أهمية تندرج تحت كل منها الأشياء القصيرة. Malam ya ce وللزواج الإنسان, yana daga cikin abin da yake na auren ɗan adam, salasu qadayat, abubuwa waɗanda suke ƙadayoyi guda uku. Na farko wanda suke ahammiya, tun dariju ta kullu min al-ashiya al-khasira, wanda kowanne a ɓangaren abubuwa guda uku nan ya bubbugar da wasu abubuwa daga ciki, kamar mala ya ce wahiya, daga ciki akwai annikah, shi kayan kansa auren, ya ake yin aure, menene aure, ya Allah ya shar'anta ya aure, ya manzon Allah ya koyar da mu yadda ake neman aure da daura aure, da ma menene auren kankin kansa. Wal huququz zawjiyya, da haƙoƙi na auratayya. Mace tana da haƙƙi akan mijinta, miji yana da haƙƙi akan matarsa. Akwai kuma haƙoƙin da aka yi tarayya a tsakanin juna, kowanne na da haƙƙin kowanne. Sannan kuma wa talaq, da abin da yake na saki, shi ma yana shi ne abu cikon na uku daga cikin waɗannan abubuwa, wanda kowanne a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa wanda suke masu girman gaske. Malam ya ci gaba da cewa: وليست هذه الأمور محترقة عند الله بما قد بين بأوامره. Malam ya ce وليست هذه الأمور, waɗannan abubuwa ba su kasance ba, muhtarika, waɗanda suke muhtarika, kamar abin da yake na muhtarika, wanda suke masu kunci, ko kuma wanda Allah madaukakin sarki ya wato ainihin fito da su, ko kuma muhtarika masu girma inda Allah, a gurin Allah. Qad bayyana bi awamirihi, hakika Allah ya bayyana, ya yi mana umarni ko ya fito mana da al'amuran da suke cikin waɗannan. Wa nasabi nawahihi, ya kuma nassanta wato hana-hana a ciki, fi kitabil Hakim, a cikin littafi mai hikima, alqur'ani kenan, fi ayatun laysat bi qalilal adid, a cikin wato ainihin ayoyi waɗanda suke ba kaɗan ba, masu yawan gaske a cikin abin da ya shafi wannan. Wa an bihin nabi sallallahu wa anabihin nabi al-karim, Annabi Muhammad sallama ya nuni, ya shiryar da wato ainihin yanda sha'anin auren yake, wani sahabat, da kuma sahabbai, wa tabi'una, da wato tabi'ai, wal ulama wal arifuna, da malamai waɗanda suke masana. Walamma kana alqur'anu kitabullahi, a lokacin da alqur'ani ya kasance littafin Allah, ma'ana yayin da qur'ani ya zama shine littafin da za a yi aiki da shi, la bi muhimmihi zu fakratin kasira, babu wani amfanin mai fikira, mai tunani ya ce zai yi wato a Tunani akan abin da ba cikin hukuncin Allah ba, a wanda yake mai yawa, aw ilmun qalil, ko kuma wani ilimi dan kaɗan. Wa kadhal ahadithun nabawiyya, haka nan cikin abin da yake na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa a'malus sahaba, da kuma aikin sa ayyukan sahabbai, la yakadu yuhitu bi jami'aha ahada, babu wani wanda ya isa kewaye dukkan waɗannan abubuwa sai dai daidai gwargwadonsa. Mahma kana hawalul mutaqaddimun al-arifuna ila dhalika sabilan litashil tariq ar-rishad, duk da dai cewar magabata na ƙwarai masana sun yi wato fitar da hanya mai sauƙi yadda za su shiryar lijamil ibad a cikin dukkanin hanyoyi na ibadoji. Fasanafu, sun yi wallafe-wallafen littattafai, wa alƙaw ahkamal islam, sun kuma wato fitar da hukunce-hukuncen musulunci fi mukhtalifil mazahib, a cikin sabanin mazhabobi. Zaka ji an ce a mazhabar mu ta Malikiya kaza kaza ne, a mazhabar Imamu Shafi'i idan aka yi kaza kaza ne, a mazhabar Imamu Hanbali idan aka yi kaza kaza ne, a mazhabar Imamu Abu Hanifa shi ma idan aka yi kaza kaza ne. So duk da wannan saɓani, bi haisu lam yabqa al-yawma ma lam yaduna hukmuhu walau bil ijmal, ya ce duk da dai lam yabqa al-yawm, bai wanzu ba zuwa ga yau, ma lam yaduna hukmuhu, cewa hukuncin a ce bai wato kamar dawwama, walau bil ijmal, ko da a dunkule a ce yau gashi wannan hukuncin babu shi, ko kuma hukunci ne wanda yake ya ƙare ko wani abu makamancin haka ba. Wa ala zalika manhaj sara al-ustad, ya ce akan haka ne tafarkin al-ustad, malami Abubakar al-Kashnawi, wato babban malami Abubakar al-Kashnawi, fi hadha al-kitab, a cikin wannan littafi, kama fa'ala fil itisam bil kitabi was sunna, kamar yadda yake koyi, yayi koyi da a ce wannan littafi ya dace da abin da ya zo cikin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Lam yaktubu fi hadha alkitab, malam ya ce bai rubuta wani abu a cikin wannan littafi ba, illa ma itamada alaihi fi kitabil mashahura, ya ce face sai da ya dogara da wani littafi mashahuri sananne a cikin littattafa aljalila inda sadatul malikiya, masu girma a wajen manya-manyan maluman malikiya, alaman hajjil qadim, a bisa tafarki wanda yake dawwamamme, tsoho da daɗe, alladhi irtadahu ulama'uddin faqad hasan, ya ce wanda tafarki ne ko littattafai ne ko hanya ce wacce malaman farko suka yadda da ita kuma suka inganta ta. Wa hal jazaa'ul ihsanu illa al ihsan, male ce shin menene sakamakon kyautatawa idan ba kyautatawa ba? Wa hal jazaa'ul ihsanu illa al ihsan, menene sakamakon kyautatawa idan ba kyautatawa ba? Malam yake cewa nas'alullaha ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki, ayyurshidana ila ma fihi sala, muna roƙon Allah ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake shine as-salah, inganci da a cikin rayuwa, da kuma abin da yake shine daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah kai da tsira bisa shugaban mu Annabi Muhammad, wa ala wa alihi, da alayen gidansa, wa sahabihi, da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Malai ce amin. Da kalamin faqir Adam Abdullahi Ilori, wanda ya ta hakikin littafin kenan, shine wato Abdullahi Al-Ilori. Da wannan kenan shine. Sai kuma abu na gaba, sai malai ya buɗe yake cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai, kamar da yadda ake buɗe kowane littafi. Malai ce bihi nasta'in, da shine muke neman taimako ga Allah kenan. Alhamdulillahi alladhi rafa'a liman waqafa bi babihi qadran, dukkan godiya da yabo su tabbata ga Ubangiji, wannan wanda ya ɗaukaka Duk wani kadari ga waɗannan da suka tsaya ga ƙofofinsa suna neman taimako. Wa a'la liman intasaba li janabihi zikra. Ya ce ya ɗaukaka dukkan waɗanda suka ɗamfari sha'ani na Ubangiji da ambato ko na abu, Allah ya ɗaukaka sha'aninsu da ambatonsu. Wa shakara lahu ala ma alhamahu min al-ma'rifa, ya ce ya gode wa Allah akan abin da Allah ya sanar da shi na godiya, ma'ana na sani, min al-ma'rifa na sani, wal asrar, da abin da yake na surance surance, wat tabiyin, da kuma abin da yake na bayyanawa, wa an'ama bihi min ta'yid ahli al-yaqin, da kuma abin da ya masa ni'ima na tabbatar da abin da yake na wato ma'abota yaqini, wa tasdidul mutafaqihin fi din, da kuma wato sadar da shi ga wato masana a cikin addini. Wassalatu, ma ya ce tsira, wassalamu, da aminci, ala sayyidina Muhammad, amsa shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi jara al-ma'a an-namiru min bayni bananihi sallallahu alaihi wasallam. Yace alladhi, wannan da jara al-ma'a an-namir, ruwa ya kwaranya ta cikin wato ainihin min baina banani, ta tsakanin yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai wannan duk muna da kissa ko duk muna da tarihin ana, kuma kamar yadda malaman waƙe suka yi ta kawowa, min baini asabi, inda mai baitin Yusuf Labahani ya kawo, yake cewa a lokacin da ruwa ya dinga bubbuga ta tsakanin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to girgije da kogi da tafkuna da sama sun yi gowa gabarin hannun, gabarin wato ruwan da yake bubbuga ta cikin tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ni, saboda shi ruwan tafin manzon Allah ruwa ne wanda yake ba shi da iyaka, ba shi da ƙarshe, ba shi da wa'adi. Haka ruwan ita bubbuga. Kuma malamai su wannan mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'ujiza ce mai girma kuwa. Malam yake cewa wa tafjirati yanabi'ul hukmatu min qalbihi wa lisanihi, da kuma abin da yake bubbugowa na daga wato hikima da wato ainihin abubuwa na wato ainihin daga zuciyar ma'aikin Allah da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi. Ma ya ce tsira da aminci su tabbata a gare shi wa ashabihi badarul islam, waɗanda suka ɗaukaka musulunci, suka haskaka musulunci, wa masabihi zalal, da kuma abin da yake da yi wa addinin musulunci hidima. Wa naqala shar'iyyatul ahkam, suka wato aka nakalto daga gurinsu shari'a ta musulunci. Ma ya ce amma ba bayan haka, fa yaqulu al-abd al-faqir al-mu'tarif bil ajz wat taqsir. Ma ya ce fa yaqulu al-abd, bawa ya ce, ma'ana al-faqir talaka, al-mu'tarif bil mu'jiza, sananne abin da wanda aka yi sani da wato gajiyawa wa taqsir, da kamar kace laziness ne, ma'ana gajiyawa ko lalaci, a ce shi ya kasance da haka. Shine Abubakar bin Hassan al-Kashnawi, sunan malam kenan mai littafin. Mata'ahu Allah bi ridwani wa ja'alahu ila jannati ya'wi. Malam ya ce Allah ya lulluɓe shi da yaddarsa da ya kuma sanya shi zuwa ga aljannarsa ta zama sakamako a gurinsa. Ma kulli akin limardu li jahli dawa, da dukkanin dan uwan da ya maida wato ainihin ya zama cuta, ya zama jahilci shine cuta a gare shi. Malam ya ce innahu liman kana ilmul fiqh min ajli al-ulum al-khata. Malam ya ce lokacin da ya ga ilimin fiqh, ko ilimin fiqh shine ilimi mafi hatsari a cikin lokacinsa, daga cikin ilimai. Wa a'zamaha qadaran, mafi girman su qadari, wa asran, da kuma asali. Ai shi kalmar ilimin fiqh abu ne mai girma. Shi sa mai ta'limi ya kawo ko yake cewa tafaqqaha fa innal fiqha zai fa innal fiqha asal a'dalu qasidi. Yake cewa ku yi ilimin fiqh, domin shi ilimin fiqh Shine mafificin abin da zaka dogara da shi, domin da yawa ba kowa idan ya karanta hadisi zai iya fahimtar me ma'aikin Allah yake nufi a ciki ba, ba kowa ne yake iya gane hukuncin ba. Amma malaman fikihu sai suka tace maka hadisin nan gaba ɗaya, suka kawo ma, suka ce ga abin da ma'aikin Allah yake nufi. A saboda haka ne malam ya ci gaba da kawowa, yake cewa kamar yadda yake mafi girman su a kadari da asali, wadhalika li'annahu imaduddin, cewar shine abin da yake na ainihin da ake kyautace lamuran sha'anin addini da shi, wa diya'ul muhtadin, kuma shine hasken shiryayyu. La tasihu al-ibadatu wal mu'amalatu bidunihi, ibada da mu'amala ba ta yiwuwa idan mutum bai da ilimin fiqh. Kama huwa ma'lumun daruriyya, kamar yadda ilimin daruriyya, wala tastakriju asrarun tashri'i illa min maknunihi, babu dama a fitar da gwalagwalai na surrori a cikin abin da yake na shari'ar musulunci ba tare da kasancewar ilimin fiqh ba. Wa kana mushtaghiluna bihi fi kulli asr hum sadatu dhalika zaman. Yace waɗanda duk kaga suna shagaltuwa da ilimi na fiqh a duk kowane lokaci, zaka ga su ne mafiya girma da ilimi a cikin wannan zamani. Malam ya ce wa qadatul asr wal awwal, sune wato shiryayyun farko da kuma wannan zamani. Wa qad qalla ishtigalu bi hadha al-ilm al-jalil, haqiqa ya ce an taƙaita da shagaltuwa ga wannan ilimi na fiqh, ma'ana zaka ga yanzu ba a ilimin fiqh, an taƙaitu bi hadha al-ilm al-jalil, ga wannan ilimi mai girma, fi hadha zaman. Malai ce a cikin wannan lokaci, allazi kasarat fihi al-fatan wal abatil, wanda yawan fitinoni da abu wanda suke marasa daɗi, marasa kyau suke faruwa. Yanzu zaka ga da yawa da yawan matasa za ga ba su iya ibada ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya ba. Amma za ka ga malumanmu yanzu sun wato ainihin mai da hankali wajen yi wa juna raddi akan abin da yake ba zai amfani mutane ba, ba zai amfani al'umma ba. Ina ma da laifin da a ce kullum a koma a mai da hankali wajen fito da abin da yake na ahkam na tsahara da ahkam na wudu da ahkam na sala. Amma sai aka koma aka mai da lokacin ya zama yana karewa wajen malami ya ɗauko ɗan uwansa malami ya ci masa mutunci, malami ya ɗauko malami yana wulaƙanta shi ko yana zaginsa ko yana aibata shi da wani abu wanda shi fahimtar saye, shi ma fahimtar saye. Amma sai ka ga yanzu abin ya zama abin kiristoci su mana dariya ne. Allah ka tsare mu, Allah ka iya mana. Malam ya ci gaba da cewa a cikin dai wannan zamani, la siyama fiha, la siyama fi ma yata'allaqu bi ahkam az-zawjiyya. Yace la siyama, ya ce ina ma dai ka duba a cikin abin da yake dan faru hukunce hukuncen aure, allati taduru alaiha ruhul hayat ad-dunawiyya, wanda da shi ne ruhi na rayuwar duniya yake rayuwa. Idan shi ne na auratayya, idan babu shi ba zai yi ba in ba ilimin haka. Hatta innal kathira qad tasahalu fi mawajibat at-talaq wa shurut an-nikah. Yace akwai da yawa mutanen da suka sauƙaƙa a cikin sha'anin wato abin da ya shafi saki da kuma abin da ya shafi sharaɗan aure. Fawaqa bi sababi jahlihi masaibul jahal was-sufaha. Yace ga wannan ne sai abubuwa sabbuba, ma'ana abin da ya haifar da masifofi na jahilci da wauta, kowane wawa yake yin wautar abin da ya ga dama akan aure, saboda aure ba a da ilimin auren. Istakarta Allah, ma da ci to sai mai istikara, ma'ana sai na bewa Allah zaɓi, na bewa Allah zaɓin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai wato ainihin wato dawwaman min da shi fi wada'il kitab, a cikin wato Rubuta wannan littafi. Da yawa duk malamin da zai wallafa littafi, a lokacin da zai wallafa littafin nan, za ku ji ya ce ya yi istikara, ma'ana ya biya wa Allah zaɓi akan abin da yake na sha'anin abin da ya shafi wato ainihin a littafinsa. Malam yake cewa aqrabu minhaj shine mafi wato kusancin wato tafarki fi ma'rifatul ahkamu talaq, cikin abin da yake na sanin abin da ya shafi saki, wal khul'i, da abin da yake na khul'i. An san khul'i? Ba san khul'i ba. Insha Allah za mu zo a cikin babinsa guda za mu yi bayani a kansa. Wazzawaj, da kuma abin da yake na auren kankin kansa. Wa ma yata'allaqu bi dhalika, ya ce da abin da ma ya faru, duk abin da yake wai sha'anin aure. Wa sammaituhu, mala ya ce na sanya wa wannan littafi nawa Badaru Zawjain, ma'ana hasken ma'aurata, wa nafahatul haramai, da kuma abin da yake na yake busar da alkhairi da girma na sha'anin rayuwar auratayya. Waja'alta zalika ala mazhabul Imam al-a'imma, ya ce na sanya shi littafin a bisa mazhabar shugaban shugabannin wato malamai, wa masabihu sunna, hasken sunnar ma'aikin Allah, Abi Abdullahi, shine baban Abdullahi, Malik bin Anas rahimahullahu maulahu, Allah ya masa rahma. Shine Anas dan Malik dan Anas, Allah ya masa rahma, Imamu Darul Hijra ko, wanda Imamu Malik shi babban malami ne a Madina, ya yi rayuwarsa a Madina har ya koma zuwa ga Allah, ya ƙare rayuwarsa a Madina. Shi ne wanda idan ya shigo cikin garin Madina inda yake birnin, baya sa takalmi saboda girman manzon Allah. Ya ce ya za a yi ya taka ƙasar da annabi yake kwance. Baya hawa doki a cikin garin Madina, baya yin bayan gida saboda girmamawa ga sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har ma sai da ya zamanto ya koma shine mai karantarwa a shabbakin manzo sallallahu alaihi wasallam, shine yake zama ya karantar. Imamuna Imamu Malik bai daina karantarwa ba a nan har sai da wa silsilatul bauli ta kama shi, ma'ana abin da yake na wato yoyon fitsari ya kama shi. To sannan ne Imamu Malik ya daina wato karantarwa a cikin masallacin, sai da ƙofar gidansa. Duba da shi ma idan ka zo sai ya shiga ya ciwo kwalliya imamuna Imamu Malik. To shine Imamu Darul Hijra, wanda mahaifiyarsa ta kai shi gurin karatu tun yana yaro. Tun yana yaro. Kuma Allah ya sanar da shi daidai gwargwadon abin da ya sanar da shi na ilimi. Imamuna Imamu Malik. Bayan haka Malik shi Allah ya masa rahama, waje aljanna maswa, Allah ya sanya aljanna, Allah ya tabbatar da aljanna ta zama sakamakonsa. Lakin lastu ahlan li hadha sha'an, ya ce sai dai ni ba ahalin haka ba ne. Ni da na yi wallafa littafin na inji Imam Abubakar bin Hassan al-Kashnawi, ya ce shi ba ahalin haka ba ne. Kamar yana so ya nuna cewar kamar ɗan kanzagi yayi ko shishigi yayi a cikin sha'anin abin da yake na malamai. To mu ma wannan karantawar da muke kamar shishigi za mu ce ba aikin mu ba ne, aikin malaman mu ne, mu ma ɗalibai ne almajirai. Malam yake cewa, ya ci gaba da kawowa, yake cewa illal iktihab والتجاؤع والرغبة للسواء والرحمة لعباد الله يدخل في خير قوله عليه الصلاة والسلام. Yace ba dan komai ba sai dan kwaɗayi da so da neman lada da kuma abin da yake na kyautatawa bayan Allah wajen shigar cikin alkhairin abin da ma'aikin Allah ya faɗa. Ya ce man sanna fil Islami sannatan hasanatan falahu ajruha wa ajra man amila biha. Yake cewa man sanna fil Islami sannatan, duk wanda ya sunnanta wata sunna a cikin musulunci, ma'ana ya aikata wani abu wanda yake mai kyau, to falahu ajruha, yana da ai ladan wannan abu, Wa ajru man amila biha, yana da kuma ladan duk wanda ya aiki da wannan abun ba'dahu, bayansa, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, ba tare da an rage masa komai a ladansa ba. Sai ka aikata aikin kirki, sai wani ya gani, to kana da lada. Bayan ladanka, shi ma abin da ya aikata za a ɗauko wannan kwatankwacin ladan da za a bashi a ƙara maka, saboda kai farar da wannan abin ta hanyar aiki ne mai kyau. Shine man sanna sunnatun hasanatun fil Islami, wanda yayi wato ainihin wannan kenan. Malam ya ci gaba da cewa wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, da faɗarsa tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salas. Idan dan adam ya mutu, ana yanke masa ayyukansa sai dai banda abubuwa guda uku. Malam ya ce na farko shine sadaqatu jariya, sadaka mai gudana, au ilmun yantafi'u bihi, ko kuma wani ilimi da ka karantar ake ci gaba da yada, ake ci gaba da amfani da shi, aw waladun salihun yad'u la, ko kuma ɗa da ka haifa, ɗa na gari, sai bayan ka mutu ko kana raye yake ta ci gaba da aikin alkhairi da sunanka yake maka addu'a. To wannan su ne abubuwa ukun da in ji ma'aikin Allah ba sa yankewa. Allah ka tabbatar da mu a ciki. Malam ya ci gaba da cewa rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, wa Abu Dauda da Imam Abu Daud, wa Turmudi da Imam Turmudi, wa Nasa'i da Imam Nasa'i, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda. Wa in lam akun ahlan li ikrami faqad yakrimu Allahu ad-dafini fi mahalli al-kiram bi fadlihi. Mala ya ce ko da dai idan mutum bai kasance, ko kuma ko da shi bai kasance daga cikin masu girma ba, faqad yukrimu Allahu, Allah zai girmama a sha'aninsa fi muhallil kirami, ko fi muhallil kirami bi fadlihi, a cikin abin da yake na sha'anin girmamawa da falalar Allah. Summa inni salaktu fi hadha at-ta'lif maslakan hasana. Ma da ya ce sannan na bi hanya wajen wallafa wannan littafi, hanya mai kyau. Wa huwa anna la adhkuru fihi shay'an, ya ce ni ɗin nan ban faɗi wani abu a ciki ba, illa wa a'azuhu lima naqaltuhu anhu ghaira ma qala mimma huwa wadihun mashhur. Yace face sai na tabbatar da naƙalto shi ne a cikin wani littafi sananne wanda bayani ne kowa ya san shi. Wa inni la anqulu min kitabin ghairi mu'allifu, ban naƙalto wani littafi ba daga cikin wanda ba wallafaffe ba, bal ghalibun naqala mimma huwa mashhurun fi madhhab min kitab allati bi aidina. Yace duk abin da na kawo a cikin wannan magana, na kawo ta ne ta dalilin littattafan da suke hannuna. Yace ka sharhil allama Dardari alal Kali, ya ce kamar wato sharhin littafin Muktasarul Kali na Imam al-Allama ad-Dardari. Yace wa hashiyatu li Sheikh Ahmad as-Sawi, da kuma Sawi, da kuma abin da yake na wato hashiya ta Imam Sawi. Wa matanul muqaddimatu lil Allama Ibn Rashid, da kuma matani, ma'ana littafi na al-Allama Ibn Rashid. Wa matanul mudawwanatul kubra, da kuma mudawwanatul kubra. Wa sharhi Abi al-Hasan ala risalatu Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, da kuma sharhin risala ta Abu Hasan, ita ce ta Abubakar al-Qirawa, ta Ibn Zaid ko Abi Zaid al-Qayrawani ta tashi. Wa hashiyatu li Shaykh al-Adawi, da kuma littafi na hashiya ta Imam al-Adawi. Wa sharhi Abi Ali al-Kalil musamman Jawahir al-Iklil, da littafi sharhi da ake cewa Jawahir al-Iklil. Wa matan Muwatta, da kuma wato matani, ma'ana littafin Muwatta, wa shuruhu, da kuma sharhinta, allati bi aidina, wacce take hannuna. Wa manzumatu Shaykh Muhammad al-Bashari al-musamma bi Ashul al-Masalik fi madhhab Imam Malik. Yace da kuma wannan manzuma, ma'ana waƙe Baitoci da aka kawo na manzuma a cikin mazhabar Malikiya masu sauƙi. Wa shay'an min ba'd al-masail fi ujubatu al-allama Sheikh Muhammad Ali allati ajaba biha fi fatawahi. Yace da kuma abubuwan da suka shafi yau da kullun na abin da yake na Muhammad al-Alush wanda ya kawo cikin fatawarsa. Wa matsalul asmiya lil qadi Abi Bakar ibn Athim wa sharhiha lil allama Sheikh Abi Hassan Ali bin Abdul Salam at-Tusuli. Yace da kuma abin da yake na matanin asmiya na alqadi Abi Bakar ibn Athim da kuma sharhinta ga Sheikh Hassan dan Abdul Salam, da kuma wa ghairu zalika min kitabil mashhur. Yace da wasu wannan daga cikin littattafai waɗanda suke sanannu. Wa libasun li fi zalika ila al-jami' wa labisa li fi zalika ila al-jami'. Yace da abin da yake waye haka ko lulluɓe ni akan haka duk cikin sauran abin da suke na wannan. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki, ay yaslukuna maslakan tahqiqan wa sawab, Allah ya dacar da mu hanya wacce take ita ce a tahqiq, wacce take a bar tabbatarwa ingantatta, wa sawab da lada. Wa ma wajadtahu ayyuhal waqif ala hadha alkitab. Yace wa ma wajadtuhu, duk abin da ka samu, ayyuhal waqif, ya kai wanda ya tabbata, ala hadha alkitab, akan wannan littafi, min kaza, na daga abin da ya shafi kuskure, in kaga kuskure ko kika ga kuskure mai wanzuwa, wal ma'mulu mimman tahalla bil insaf, da abin da yake na abin da Allah madaukakin sarki yake bayarwa, wa takalla an radilatil baghi wal ittisab, da duk abin da yake wani mai keɓantuwa ko mai wadatuwa ko mai turuwa a ciki. Annahu in wajadta lissadat wajhan fasluku fihi wala tasrifu anhu. Malai ce idan kaga wani abu a ciki na wata fuska, to kai duba, kada ka muna na zato ga wannan abun. Wa in asarta ala shay'in zalat fihi alqadam aw tagha bihi alqalam. Yace idan kaga an kuskure, an yi tuntube, ma'ana an gushe, ma'ana an zame a wani gurin, wato kadami ya zame, kafa ta zame wani gun, malam ya ce ba wani abu ne jawo ba, tuntube ne na harshe ko kuma na alƙalami. Fa aslihu, to kai sai ka gyara. Wa inni qultu laka awwala, na faɗa haka ne tun a farko, inni lastu ahlan li hada, ni ba ma abocin wannan ba ne, ma'ana ba malami ba ne ni, inji shi malam yake faɗa. Mu ma dan haka mu ma ba malamai ba ne, almajirai ne. Na'am, malam yake cewa ahlan li hadha sha'an li'annahu qalamun yakhlisu mansubun min hafawat aw yanju mu'allafun min asarat. Malam ya ce abu ne wanda ake yi yake banci wallafe wallafe ko ake so a kuɓutar shi daga abin da yake da shi malam mai wallafa littafin ainihi. Wa alallahi tawakkaltu, ga Allah ake neman, ake dogaro, wa ilaihi marji wal ma'ab, gare shi ne ake komuwa, gare shi ne sakamako yake. Walillahi al'amru, ga Allah al'amura suke, min qabali, tun gabani, wa min ba'di, da kuma bayan. To wannan shine ƙarshen duk wata muqaddima ta wannan littafi. Ina ganin idan muna da sauran lokaci,
15.
Na to za mu iya shiga fasali na farko, sai mu yi mata ya sa.
Minti 15.
Fasalin fi ma'anan nikah lugatan wasila. Ma da ce fasalin da yake magana akan meye ma'anar annikah, aure, lugatan, a yare na Larabci, wasilahan, da kuma malaman shari'a. Fa amma lugatan, ma da ya ce kaga a gurin malaman yare, fa huwa haqiqatun fil wata mujazun fil aql, shine abin da yake ainihin haduwar wani abu da wani, ko kuma abin da yake wato wanzuwa ko halastuwa a dalilin wato siga.
Wa amma al-istilahan, ma'ana wancan da aka yi aka faɗa haka, a alwata, shigar wani abu cikin wani abu. Kamar yanzu misali, mutumin da ya sa takalmi a kafarsa, za a ce watsa'na alayhi, ko kamar mutumin da ya yi duk wani abu da zai shiga cikin wani abu, to za a iya kiransa da wannan abu. Ina fata an fahimta. To shine a nan gurin malam ya kawo wannan, ya ce wa amma istilahan, ya ce amma kaga abin da yake na istilahi, malam ya ce fa'ala al'aqas, shi sabanin haka ne. Ai haqiqatun fil aqdi mujazun fil wata'i. Ai haqiqatun fil aqd, ai ainihin haƙiƙaninsa shine yin aqdi, ma'ana siga, mujazun fil wat, wanda yake halasta ne, wanda yake halasta saduwa, shine shigar wani abun cikin wani abu. Wa qad yasta'milu arifan muradan bihi alwata, ya ce haƙiƙa malamai sun yi aiki da wannan kalma ta alwata, abin da ake nufi da shi, ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin sa madaukakin sarki, hatta tankiha zawjan ghaira, hatta tankiha, har sai ya auri, har sai ta auri zaujan gaira, wani mijin bayan wannan mijin nata ta farko, idan mijin ce mata shika uku. To amma me ake nufi? Ai hatta ya da'a wata'an sahihan halala, har sai ta je ta auri wani mijin, wani mijin ya sadu da ita saduwa, sannan sai ta iya dawowa gidan mijinta na ainihi da ya sake ta sake uku. Shine ainihin kaɗa ko ma'anar waɗa ɗin. Ina fata an fahimta. To shine ma'anar waɗa, shigar, ma'ana saduwar. To ko da ba a nan ba, jinsin abin da ya shafi auratayya na namiji da mace, shine abin da ma'anar kalmar take nufi. Malam yake cewa a wa kaza qawlu, haka na faɗin sa, azzani, ai mazunaci, la yankihu illa zaniya, ba zai auri kowace ba sai mazinaciya. Ma'ana ba da aure da ka sani ba na haƙiƙatan. Ai la yaqau illa zaniya, ai bai saduwa da kowace sai mazinaciya. Yanzu idan namiji da mace suka yi zina, sun zama mai mazinata ko? To yanzu ta tashi daga sunanta na wato ainihin kamammiya, ta zama mazinaciya. To da wannan ne zama faɗin Allah, mazinaci bai zina sai da ‘yar uwarsa mazinaciya. Wa huwa bi ma'anar wata, malai ce ana nufin ne da ma'ana ta saduwa, alwata saduwa. Ah, Abu Hasan yuzadu idah, Abu Hasan ya ƙara ya warware bayani a cikin littafi a Qaribul Masalik, littafi mai suna a Qaribul Masalik. Wa huwa aqdul halal tamattu, shine abin da ake yi na siga wanda yake halasta tamattu'i. Me tamattu'i a nan? Tamattu, jin daɗi na juna, mace ta ji daɗin mijinta, miji ya ji daɗin matarsa. Addini ya halatta wannan, addini ya ba shi dama, addini ya ba ta dama, ta ko ta wace irin siga ce, daidai yadda Allah madaukakin sarki ya shar'anta. Eh, Allah madaukakin sarki ya gaya mana su liba wa antum libasun lahunna, su ku maza tufafin mata ne, mata tufafin ku ne, ma'ana rufin asirin ku ne mata. Za ka ga su mata rufin asirin maza ne, maza rufin asirin mata ne. Wanda bai da aure shi ya fi sanin cewar munin cewar bai san rufin asirin ba, amma mai aure shi ya san me ake nufi da wannan rufin asirin. Ina fata an fahimta. Na malam yake cewa a wa qala sharih hada, ma'abocin wanda ya sharhin wannan magana, huwa rajih min qawlaini hukumahuma Ibn Abdus Salam haythu qala, ya ce maganganu ne guda biyu wanda hukuncinsu daga Abdus Salam lokacin da yake cewa hal huwa haqiqatun fi kulli wahidin min al-aqdi wal wad'i aw fi ahaduhuma wa ma huwa muhallul haqiqa. Yace hal huwa haqiqatun fi kulli wahidin, ya ce shi Shine abin da yake na haƙiƙanin kowane ɗaya, min al-aqd, daga wato siga, wal wata' da saduwa, aw fi ahaduhuma, ko kuma abu ne ɗayan cikin biyu. Wa ma huwa muhallul haqiqa, menene ainihin abin da yake na haƙiƙan? Sun maƙala, sannan ya ce wal aqrabu annahu lugha, abin da yake kusa da cewar shi wannan yare ne, haqiqatun fil wata, a haƙiƙanin wato saduwa, mujazun fil aqd, wato mai halastuwa zuwa ga yin aqdi, wa huwa wa fi shar'i ala al aqas, amma a cikin abin da yake na shari'a sabanin haka ne. Wa fa'idatul khilafa, fa'ida a cikin wannan ta sabanin, fi zalika anna min man zana bi imra'atin, cewar wanda ya zina da wata macen, hal tuhrimu ala ibnuhu wa abihi ala annahu haqiqatun fil wata'i. Ina fata fahimta. Yace shin hal tuhrimu ala ibnihi, shin wannan ta haramta ga yarsa, ai ɗansa, wa abihi, da mahaifinsa, ala annahu haqiqatun fil wata, ana nufin shine abin da yake na ainihin saduwa. Fa amma zina, ma ne ce abin da yake na zina, fa innahu la yuhrimu shay'an min dhalik, ba ta haramta haka. Dan mutum ya je zina da mace, to ba ta haramta ɗansa ya aura ba, ba ta haramta babansa ya aura ba. Saboda me? Ba shine haqiqatun fil wata'in da ake so a ce na abin da yake na nikahan ba. Idan aka ce an sadu shi kenan ba aure, ba shi ba ne. Ma'ana abin da ake so wancan mujazun fil aqdi. Ana ganewa kuwa? Eh, ana ganewa. Idan mutum ya je ya zina da mace, to bata haramta ga ɗansa ba, bata haramta ga babansa ba. Idan kuma ya aure ta fa, duk ta haramta ga waɗannan biyu. Hurimat alaikum ummahatikum ko wa banatikum ko wa kalatikum ko, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya gaya mana, ya wadda mana waɗanda suke haramun ne a gare mu. To shi ma matar ɗanka ai ta zama ƴarka ita ma ko? Kaga haramun ce ka aura ko? Haka ne ko ba haka ba? To shine malam ya ce dan haka idan ya zina da ita bata haramta gare shi ba, kuma za a iya ɗaura masa aure da ita shi kankin kansa. Sannan kuma babansa zai iya aura, ɗansa zai iya aura, saboda ba shi ne ma'anar abin da ake so a fito da shi na watsayin ba. Idan dan an sadu ba shi ne ke haramtawa ba. Na malam ya ci gaba da kawowa, yake cewa wa fi risala, ya zo a cikin risala ta Abu Zaid al-Qayrawani, yake cewa wala yahrimu bizina, baya haramtuwa da zina halalan ko wala yahrimu bizina halalan, zina ba ta iya haramta abin da yake na halal. Ya haram zai zo ya halatta, zai haramta halal? An taba haka? Ita zina ta isa ta haramta aure? A'a. Shine abin da mai risala ya kawo. Wa fi aqrabul masalik, malam da ya kawo cikin aqrabul masalik yake cewa wala yahrimu zina ala al-arjih, ya ce a mafi ingancin zance zina ba ta haramtawa. Ad-Dardir, Imam ad-Dardir yake cewa faman zana bi imra'atin jaza an yatazawwaja bi usuliha wa fusuliha. Imam Dardir yake cewa duk wanda ya zina da mace ta halasta a gare shi ya aure ta, ainihinta ya aure ta, ko ya auri babanta ko ƴaƴanta ko waye, duk ya halasta, saboda wannan zinar ba ta isa ta haramta aure ba. Wajazat hiya al-usul, wajazat ta halatta, hiya usuluhu wa furu'uhu, shine abin da yake ainihi da kuma yanki yanki. Walau zina bibnati imra'atin lam tahrimu alayhi ummuha wal aqas, da zai yi zina da mace, to lam tahrimu alayhi ummuha, to babarta bata haramta a gare shi ba, zai iya aurenta. Wa alal aqas, sabanin haka, ina fata an gane. Wal maqbul, amma abin da yake maqbul, yaqulu innahu yuhrim, a gurin wasu ya ce shine ana haramtawa. Ko wal maqabil yaqulu innahu yuhrim, a gurin Imam al maqabil yake cewa ai yana haramtawa, idan mutum yayi zina to tana haramtawa.
Qala fil mukhtasar, cikin mukhtasar Khalil na Imam Khalil, wa fi zina, yake cewa a cikin sha'anin zina khilafun, akwai saɓani. Wa qad alimtu fi Dardare muta'ammil, ya ce mun sani abin da yake na Imam Dardar, abin da yake aiki da shi. Wa amma ma fi Mudawwana, amma abin da yake cikin Mudawwana, khalafa hadha, ya saba da wannan, wa nasaha, da abin da yake na nassinta. Wa indana bi ummi zawjatihi, idan mutum yayi zina da ummi zawjatihi, babar matarsa, aw ibnataha, ko yarta, falfaraqa falyufariqaha, to sai ya rabu, sai ya rabu da ita. Wa hadha raji'un ila qawli awwal, wannan shi yafi raji'i, ya aka furin jayawa akan magana ta farko, ala annahu haqiqatun fil wata. Amma idan an tafi akan cewa shine ma'anarsa ta haqiqatun fil wata, haqiqaninsa shine saduwa. Wa huwa al marjuh, shine abin da yake aka furin jayewa. Wallahu a'lam, Allah shi ya barwa kansa ne. Kun ga akwai saɓani a cikin wannan mas'ala ta idan mutum ya zina da mace zai iya auren babar ta ko ita. Saɓani ne a cikin Malikiyar ma, wasu sun tafi akan ya halasta, wasu ba sun tafi akan bai halasta ba. To kai ma kada ka kuntace kanka, daidai da yadda Allah ya bar maka fahimtar sai ka gani, sai ka ɗauka. Wannan shine ƙarshen babi da fasali na farko a cikin wannan a ma'anar kalmar aure lokacin da kuma istilaha. Ina fatan an fahimta. Nan shine inda ya kamata mu dakata a saboda lokaci da kuma karatun kada iyawa ko na. Akwai tambayoyi?
Eh, ba a cikin karatu.
To, bismillah. To a karanto mana. To a yi rubuta saboda lokaci, a ringa rubuta da wuri kafin a gama karatu. An gama rubutawa, da an gama karatu sai a yi bayanin su a rubuce saboda lokaci na.
Gashi.
Na tambayar take cewa a shirka kashi nawa ta rabu? To, kamar yadda ya zo a cikin littattafa na malamai kashi daban-daban, a manya-manyan littattafa na manya-manyan malamai. Bari mu ɗauko na littafin al'allama Imamu Zahabi, Kitabul Kaba'ir kenan ko, ya kawo yake cewa kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana, ma'aikin Allah ya gaya mana cewar shirka guda biyu ce. Shirka ta rabu rabo biyu ko, akwai shirkil akbar, akwai shirkil asgar. Ya shirkil akbar ita ce shirka kana bautawa Allah kana bautawa wani Allah, ko kana bautawa Allah kana zuwa gun boka, ko kana bautawa Allah kana yin duk abin da yake na nuna baka yadda da Allah shi kadai ba, sai ka hada shi da wani. Wannan ita ce babbar shirka, wanda kuma Allah ya ce wanda duk ya mutu yana wannan shirkar Allah ba zai gafarta masa ba ko. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wanda ya shirka, wanda duk ya mutu yana shirka Allah ba zai gafarta masa ba. Sannan sai shirka ta biyu ita ce riya, riya yin abu don wani ya gani. Manzo Allah yake cewa ala adullukum bi asgar ko, ina manta gabar hadisin inda ma'aikin Allah yake cewa ba na sanar da ku a karamar shirka ba. Suka ce ya ma'aikin Allah, menene karamar shirka? Sai ma'aikin Allah yake cewa ita ce ariya. Wannan riya ne da muka sani, ka yi abu don wani ya gani ya ce kai, ai wani ya iya kira, Ka ɗauko Ƙur'ani kana karantawa ko kina karantawa, to kina karantawa ɗin nan, to sai ki ji ko ki yi dan wani ya gani ya ce ai wance kowa ne ba dama ya iya kira'a. To wannan ita ce riya. Manzo Allah ya gaya mana ranar alkiyama idan aka je ran alkiyama sai ka je ka ce Allah na yi kaza, na yi sallah, na yi karatun Qur'ani, na yi istighfari, na yi kaza. Sai Allah ya ce a idhabu ila alladhi tura'una bihi al'amal, tafi zuwa ga waɗannan da kuke nuna musu ayyukan nan, ku tafi zuwa gare su, ba ku da wani sakamako. Su da suka yabe ku, ka wani ya iya karatu ko ka wani ya iya sallah, to sun biya ku aiki, to ku tafi zuwa gare su. Wannan a nemi kaset ɗinmu na karatun da muke na ran Juma'a, a nema gurin Malam Rabi'u za a samu, wanda a ciki ne za a samu akwai full bayanan da muka yi a ciki da kuma sauran fashin baki akan shirkar insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. نعم. To اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اللهم اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بالصلاة عليه من الفائزين وعلى حوضه من الواردين الشاربين وبسنته